Ci amana kawai. Malamai ba sa so su yi bakin jini, da haka ba sa iya faɗan gaskiya. Ba mutum ɗaya da zai iya fitowa ya faɗi gaskiya cikin ku malaman nan. A nuna ga daidai, a nuna ga ba daidai ba. Ku yi adalci ma addini, ku yi adalci ma kanku, ku yi adalci ma al'umma. Ku faɗi wannan daidai da wannan ba daidai ba ne. Kawai ɓarya ɗaya, kaifi ɗaya, ga kuma kuskuren kun san shi, don kada a zage ku, don kada a aibanta ku, don ku dada ma yan uwanku yan maja rai, don yin ku dada yan interfaith rai. Ba za ku fito ku faɗi gaskiya ba don a rage, saboda gaba mutane son me addini, me ba addini, me taro na addini, ba taro na addini. Ba za ku yaka ba don Allah. Ku nuna shirkan da ake yi wa Allah, ake haɗa shi da wani, ana kiran wasu bayinsa ibadu mu amsalukum, duk ba ku kishin Allah. Da muka ja hadisin Mu'azu bin Jabal, ce ya Ma'azu, ka san haƙƙin Allah kan bayinsa? Ya ce ban sani ba. Ya ce su bauta masa shi kada, ka su kira kowa sai shi. Amma ba ruwan malamai ɗin nan da wani, ba ruwansu, ba ruwansu. Wani malamin suna ne da ce riƙe kira ba tauhidi a cikinsa. Wani malamin sunna ne, wani malamin sunna da kira ba tauhidi. Kuma ga a lokacin da ya kamata ba ka yi maganar tauhidin, an zo kan gaba, an zo kan gaba, kan gaba, kan gaba. Amma ina, ina malaman nan ba sa tsoron Allah. Wallahi suna so su gamsar da mutane, su yardar da mutane, kar a taɓa mutuncinsu, kar a zage su, kar a ce ba su iya ba. Sai zanto suna lankwashewa inda magabagari suka lankwashe. In suka lauye su lauye, in suka lankwashe su lankwashe. Dama suna faɗa abu da mutane suke so ne. Kar a ce malam wani bai yi magana ba, don ya tashi yin magana sai ya goyi bayan gama garin mutane, ko da ba kan daidai suke ba, sai goyi baya, ya ja bakinsa ya shiru. Haƙƙin Allah kan ba ruwansa. Eh, ba magana haƙƙin Allah, shi Allah bai da haƙƙi. In an masa shirka daidai ne, in an kira wani tare da shi daidai ne, ko ba haka bane? Sun yi shiru, sun yi shiru. Kai ka ce duk wata musiba take zuwa kamar babu sanadinta. Ba ruwansu, ba sa ba faɗin sanadin. Ko suna faɗin sanadin? Sun faɗa? Ba sa faɗin sanadin. Amma sahabbai sun san cewa abin da ya same su a Uhud akwai sanadi. Su sun sani. Kai, Hunaini ma, wa yawma Hunainin idza ajabatkum.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Wala sai da sahabbai suka gudu karce karce, summa wallaitum mudbir. A guje sahabbai, yana ganin manzo Allah da yadda takobi ya gudu, saboda wuri yayi wuri. Yakin Hunaini an yi shi a shekara ta 10 ne, bayan sai da aka ci Makka da yaƙi. Hunaini tana tsakanin Ɗa'ifa ne da Makka. Bayan an ci Makka da yaƙi, sai aka ga cewa mutanen Hunaini suna barazana ma daular musulunci Makka. Sai manzo Allah ce ba zama, a je a yaƙe su can ma aje. To lokacin an yi fatahu Makka, mutane sun shiga cikin musulunci afuwajan afuwajan. Idza jaa nasrullahi wal fata wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi. Mutane group suke zuwa su shiga musulunci, group a Makka, group. Idan da ana da mayaka 1000, to mayaka su zama kusan 100,000. Kawai sai aka tafi Hunaini. Ina sabai ba sa ma tunanin cewa wai kafirai za su yi wani abu. Idza ajabatkum wa yawma Hunainin idza ajabatkum kasaratukum. Lokacin da kuka yi alfahari da yawan ku, kuna ga kuna da yawa, ai yanzu ka akwai wani kafir ma da zai motsi. Allah ya ce walan tuguni ankum min Allah shay'a. Wayan ku na bai wadatar da ku da komai ba. Yawan kun nan ya zama a banza. Saboda me? Saboda sabai sun yi alfahari da yawan su, ba su dogara ga Allah ba, sai Allah ya jarrabe su. Kafirai suka ba su kashi. To yanzu kenan kashin da musulmai suka sha a hannun mutane 'yan tsiraru, kafiran Hunaini, me ya jawo? Me ya jawo? Saba ma Allah ko? Ta hanya ya alfahari da ji da kai. Wato wani shine sanadi kenan ko? Ashe in Allah ya jarrabi musulmai akwai sanadi ko? Akwai sanadi ko? To me yasa malamai ba su bayanin sanadin yanzu?
Don a nisanta kada gaba maimaita. Me yasa? Cin amanan ilimi? Cin amanan ilimi? Me yasa? Sai waƙiyan kuke faɗa, amma ba ku faɗa dalilin da yasa musulmai suke shan kashi. Me yasa musiba take sauka musu? Me yasa?
Malam, suna faɗa amma a waje ɗaya.
A ina suke faɗa?
A wajen idan ana magana akan shugabanci.
In ana magana shugabanci.
Za su ce sabon Allah mu ne ya jawo mana muka samu shugabanni na banza.
Eh, ko kan yunwa ko kan talauci. Eh, okay, wato abin canki canki ne shegu. Wato abin wayo kuke yi waɗannan. Wallahi ka ji tsoron Allah, Abdul Malik matsiyata. Kai, la ila illallah. Ka san ba za ta riƙe ce maka shege, wato yaban ka yake yi. Wato ashe in aka zo ana maganan yunwa, Abdul Malik, in ana maganan yunwa da talauci, sai ku ce laifinmu ne ya jawo mana. Wa yabu an kathir ko idan kuma muka samu shugabannin suke ba mu bulala, sai ce ai laifinmu ne, ai don haka muke aka shugabantar da irinmu a kanmu. Haka ne? Oh, shi kuma Allah idan an shiga haƙƙinsa, an masa shirka, an masa komai, in ya saukar da azaba, shi ko ba yana yi da sanadi ba ne ba ko? Shi kan ba sanadi ba. Kai kai, wala kai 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 ɗin nan ana ran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A'a, wani abu akwai abin mamaki. Wato abin canki canki ne, zaɓe ne, hannu ya san na gida, wato goyal. Tambayoyi, malam, wai ina masu tambayoyi? Bismillah malam, bismillah. Ku bari duk damu ba ku dama da Allah, bari fara da dama malam. Da Allah duk wanda ya magana, ya magana mai amfani da Allah. Wacce zarar fasada fil barri wal mun karisa tayi, mun karisa. Eh, bismillah. Amin, bismillah. Wani abun haushi da takaici, malaman da suke fitowa suke magana, wanda cikin sun ya faɗi gaskiya, suna cin maganganu a kansa. To ba ka yake faruwa da ni ba yanzu? Yanzu ni kaga dama na ce maka malaman bidiya ni a wurin condemn ne, to su zage ni. To waɗannan masu ƙaryan sunan da su ake haɗuwa ake zage na, ko ba ka suke faɗa ba ne? To ai wannan babu ne, ba na san me ake, na sani. Sun manta da cewa ala ma'asha man mata ala shay'in bu'ith alaihi. Binniyati, that's right, good, gaskiya ne. Bil khawatim, alaman bil khawatim, ya aiki da na ƙarshe ake lura a mai ka mutu, abinda ka mutu kuma kai za ta tashe ka. Abinda ka mutu, in ka mutu kana shirka, da shi da ka tashi. In ka mutu kana kiran wani wanda ba Allah ba, da shi da ka tashi. In ka tashi kana maulidi, ka mutu a kansa, da shi da ka tashi. Za tambaye ka, maulidi Allah ne ce kai ko manzo Allah? Wala da shi da ka tashi. Wannan gaskiya ne. Sai sa manzo Allah ce zaka ga mutum yana aiki irin na ƴan wuta, sai ya zo ƙarshe sai ya aiki irin na ƴan aljanna, sai ya shiga. Za ga mutum yana aiki irin na ƴan aljanna, sai ya zo ƙarshe aiki mai kenan ƴan wuta. Ashe al'amalu bi khawatim, aiki ƙarshen ta ake lura, mai kai na ƙarshe. Abin da ka mutu nan, shin da'a ne, addini ne, Allah ya turo annabinsa da shi, manzon Allah ya san da shi, har ka mutu, har ka kuskure ka mutu a kayi, wala sai an tambaye ka. To amma malamai sun ki bayani, sun yi shiru, ba ruwansu da mai ka mutu. A'a, me mutane suke so su ji su gaya musu, me mutane suke so a faɗa su faɗa musu. Sai za suka yaudari mutane. Kowa bai fatan yayi tattali ga ya mutu akan aiki na ƙwarai. A'a, eh, sai sa ba barin barna. To ya ka bari wanda ya mutu akan ta ma an ce daidai yayi, amma ya be shi, an nuna ma mutuwan da ya ma shahada yayi. To yaushe zaka bari kai kuma? Yaushe zaka bari irin wannan taron? Yaushe zaka bari? Ai za ka yi fata ma kai ma kai mutuwan ta shahada din. Ba wannan yan shiya su ana faɗa ce abin da yan shiya suke, yan shiya suke kenan. Su ɗebi yara su je suna zanga zanga, su je su mutu a wurin, sai su ce sun yi shahada. To kaga kai ma gobe za ka so ka je mai ne ka yi shahada, ko ba ka ba ne? Kaga wannan shine kuma iyakan yaudara. Ina ne manzo Allah ce in ka mutu wajen zanga zanga kai shahada? Don Allah ga mana gurin, yan shiya ku kawo mana gurin, ko wajen maulidi ku kawo mana gurin. Don Allah hadisi ko mai rauni ma mu ba mu da ba mu buƙatar ingantacce, mai rauni ma mun yi kasa kasa. Da aka ce ka mutu wajen demonstration ko protest ka yi shahada, kawo gurin, ko mai rauni.
Ko kuma wajen taron maulidi.